To ya ce, in kana man yuridul izzata, idan ma akwai wanda ke son wata ɗaukaka, falyatlubuha bi ta'atillah. Abinda Allah yake cewa ba za ka samu wannan ɗaukaka ba sai ta hanyar biyayya ga Allah. Biyayya ga Allah da za ka yi kuwa, ya ce wal amalu salih min al kalimi tayyib wal amali salih, magana ka ta zama mai kyau, aikin ka ya zama na ƙwarai. Fa haza fil maqamil awwali. To wannan shine matsayi na farko. Don haka idan musulmi yana buƙatar taimakon Allah, ba ma a yaƙi kadai ba, abu na farko shine ya kiyaye aikinsa, kamar yadda Allah yake faɗa, ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Wannan shine matakin farko. Ƙa'ida ne musulmi ya zamanto yana kulawa da kyakkyawan aiki. Abu na farko dai wato shine Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni mu riƙa kulawa da kyakkyawan aiki, wanda shine taimakon Allah ɗin. In tansurullaha shine a kiyaye duk umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ba da misali da aya ta 10 ta suratu Fatir, man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi falillahi al-izzatu jami'a. Wanda yake neman wata ɗaukaka, to ɗaukakar gaba ɗaya ta Allah ce. Sai Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib, kyakkyawar magana tana isa ga Allah, wal amalu salihu yarfa'uhu, amma aikin ƙwarai yake daga wannan magana. To ya ce in kana man yuridul izzata, idan ma akwai wanda ke son wata ɗaukaka, falyatlubuha bi ta'atillah. Abinda Allah yake cewa ba za ka samu wannan ɗaukaka ba sai ta hanyar biyayya ga Allah. Biyayya ga Allah da za ka yi kuwa, ya ce wal amalu salih min al kalimi tayyib wal amali salih, magana ka ta zama mai kyau, aikin ka ya zama na ƙwarai. Fa haza fil maqamil awwali. To wannan shine matsayi na farko. Don haka idan musulmi yana buƙatar taimakon Allah, ba ma a yaƙi kadai ba, abu na farko shine ya kiyaye aikinsa, kamar yadda Allah yake faɗa, ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Wannan shine matakin farko. Ƙa'ida ne musulmi ya zamanto yana kulawa da kyakkyawan aiki. To wannan shine ma'anar taimakon Allah, kuma shi ya dace da maganar Annabi ga Abdullah bin Abbas, ya gulam ihfazillah, ka tsara Allah shine wato ka kiyaye dokokin Allah. Duk wanda ke da buƙata wurin Allah to dole ya kiyaye dokar Allah. To wannan shine ma'anar taimakon Allah, kuma shi ya dace da maganar Annabi ga Abdullah bin Abbas, ya gulam ihfazillah, ka tsara Allah shine wato ka kiyaye dokokin Allah. Duk wanda ke da buƙata wurin Allah to dole ya kiyaye dokar Allah.